Akwai wasu mutane uku waɗanda za su yi ta addu'a Allah bai karɓa. To daga cikinsu sai ya ambaci rajulun kanat tahtahu imra'a, akwai mutum wanda mace ta kasance ƙarƙashin shi, sayyi'atul khuluqi, wannan matar mai mummunan ɗabi'u, bi ma'ana wadda ba ta tura hannun mai nemanta. Mun fahimci ma'ana ko? Wadda take neman maza, in maza sun neme ta kuma ba ta hana kanta. To mutum wanda yake aure da irin wannan matar, falam yutalliqaha, kuma ya ci gaba da zama da ita bai sake ta ba. Annabi ya hana zama da mace wadda take neman maza ko? Domin mazinaciya ba mai aurenta sai mazinaci. To duk matar da ya zamanta mai mummunan ɗabi'u, wanda daga cikin mafi girman ɗabi'u na mata shine neman maza, to ka ci gaba da zama da ita baka sake ta ba ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah ba zai karɓa ba. To wannan yana nuna muna ashe kai da baka yi baɗin kada ka yi ko? Wanda ya ma an ce ya saki, tare da Annabi bai son sake, amma ya ce irin wannan matar ba ta zama ba ce, a sake ta. An gane wannan? To ina kai da baka yi ba? Sa'an nan na biyu, iyaye suna da daraja. Iyaye suna da matuƙar daraja. Haihuwa ba wasa ba ce. Daga cikin mutane, in dai ka ɗebe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi ɗa'a ga bawa face iyaye da Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa da shi ko? Don haka iyaye suna da matuƙar girman daraja. Bai.